Kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim. Shi ko mahaifin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani, ai ba musulmi ba ne mahaifinsa. An gama irin rikici kai kawo da aka yi dai da shi. Amma a duniyar Ahlus sunna masu aiki da Alkur'ani da sunna, ba a fara wannan magana ba sai a shekarun baya-baya. Qurtubi ya yi bayaninsa cikin Taskira, wanda ya fara neman tawili wa hadisin. Sannan Abubakar ibn al-Arabi ya fara kawo tawili wa hadisin. Uwa uba a ƙarni na 10 Suyudi ya zo har ya yi rubutu, ya yi ƙananan littafi har wajen shida, yana ƙaryata hadisin. Wani lokaci yana da warware kansa, wani lokaci ya ce iyayen Annabi mumine ne, wani lokaci ya ce a'a, an tada su sun yi imani daga ba suka mutu, wani lokaci ya ce yanzu dai ba za a ce mumine ba ne, ba za a ce ba mumine ba, sai ranar kiyama tukunna za a musu jarrabawa. Irin dai wannan maganganu. Saboda haka wannan magana ce wacce take wadiha, kuma ko maluman mu nan abin nan Imam al-Albani ya yi bayani sosai kan wannan matsala, Bin Baz ya yi bayani kanta, abin nan Usaimin ya yi bayani kanta. Amma ni abin da albishir da zan muku shine, ni ma na yi rubutu bayan wannan ɗan maganganu da suka taso, da wasu masu adifa da wane ne da kuma wasu masu hamayya da maluma masu sun kira zuwa ga suna da sauransu, na ga cewa na ya kamata ni ma na rubutu. Na rubuta littafi mai suna Alƙaulun Nasu fi Abawain Nabiyil Mamduh. Wannan littafi yana dab da ya fito, littafi bugeke, kuma Allah da kyauta ma za mu raba shi ga wanda duk Allah ya ba zai samu wannan littafi.
Na'am. Yawa, to in haka ne dokta, kafin lokacin da mahaifin Annabi Allah ya musu rasuwa, ba a zan ce shi kan ma mahaifin Annabi ya haife shi, mahaifinsa ma baya raye. Kuma bayan 'yan shekaru kaɗan Allah ya yi wa mahaifiyar tasa ma rasuwa. A wancan zamanin da mahaifansa suka rayu nan, akwai waɗanda akwai wani addini ne mutane ko duk mutanen da suke wancan zamanin, wannan lokacin da Turawa ke kira, ina ji irin sa yake kira Dark Age, lokaci na duhu ɗin nan, duka ba musulmi ba ne.
Eh, kamar da kai bayani, da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi zamanin su kafin musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya zo. Mahaifinsa Allah ya masa da su tun ma ba a haife shi ba, yana ciki. Ya tuma masa bayan ta haife shi bata jima ba Allah ya mata rasuwa. Kuma ka san bai samu manzanci da annabci ba sai da ya shekaru 40 a duniya. Saboda haka da mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun rayu ne a zamanin da ake kira zamanin jahiliya kafin musulunci. To amma su da suke Makka, su ai da'awar annabawa ta riske su. Ya kamata a bambanta wannan. Ba dukkan mutanen jahiliya ba ne da suka rasu a cikin jahiliya da da'awar annabawa ba ta riske su. Su mutanen Makka da'awar Annabi Ibrahim ta riske su. Shi yasa ko kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu wanda su suna cikin aljanna, akwai kuma wasu wanda Annabi ya yi nassi cewa ƴan wuta ne su. Kenan ba su da wani uzuri a shirkan da suka yi a wannan lokaci. Wannan ko ba wani na faɗa ba, in ka duba, in ka je sharhin hadisin mai Imamun Nawawi da sauran malama duk sun yi wannan bayani. Saboda haka wani ma ya zo ya ce zai kawo hujjar cewa to ai abin nan litunzira qaumal ma unzira abin nan ma tunzira aba'u wa hum gafiluna.
Mun gafilu.
Wannan duk bata taso ba. Hadisi in ya inganta baya karo da ayar Alqur'ani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan baya karo da qadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riski addinin Annabi Ibrahim. Wanda ya riski addinin Annabi Ibrahim ya fahimta, domin manzanci ɗin nan kamar yadda maluma suke cewa, kuma Albani Allah ya saka masa da alheri yayi wannan bayani. Idan kai ka ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan ɗin nan, kowa sai aiko masa da manzo. Mu ma yanzu wannan zamani muna iya cewa mu ma yanzu mutum bai musulunci ba abin da zai same shi, domin ba da Annabi Muhammad muka yi zamani ba. Amma da'awarsa ta risko mu, muna iya karanta da'awarsa, ana iya karanta mana, ana fahimtar da mu. Su ma mutanen Makka a wancan lokacin su ma sun san da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam.
Kamar yadda muka ce har annabi aka aiko annabi Muhammad, akwai wasu wanda suke hunafa, ba sa shirka, sun san bautan gumaka ba daidai ba ne, suna zuwa kuma aikin hajji. Wannan duka alamomi ne, wani gurbi ne na irin addinin da Annabi Ibrahim ya zo musu da shi. Sannan kuma har yanzu kamar da muka yi bani a wannan littafi, ya ta yi watakila a hira ɗan jarida, watakila abin nan, ina son tabbatar wa mutane cewa babu karo tsakanin abin da ya shafi iyayen annabi da faɗar Allah wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula dalala ce amma akan wanda ba aiko musu da manzo ba. Idan muka ɗauka cewa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam su ma hukuncin su hukuncin wanda da'awa bata riske su ba ne. Shi ko wannan hadisi nassi ne a kansu, saboda haka nassi dilala ce kasa yake da ita. Shi kuma dilala amma da dilala kasa lokacin da suka haɗu akan gabatar da dilala kasa ne akan dilala amma, saboda haka babu karo da juna. Matukar hadisi ya inganta, kar ka suranta cewa ya karo da aya, bal ka ce zaka kare ta ɗaya daga cikin su. Kowanne ne da irin zamansa, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
No. Dokta, akwai masu cewa waɗanda suka sassauta lamarin suka ce watakila manzo Allah na nufin irin su Abi Lahabi ne, ba babansa Abdullah ba ne. Me za ka ce kan wannan?
Na sani suna faɗin irin wannan, amma ai wannan ana kiransa neman wasa da ayoyi. Asalin aka ce uba uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da annabi ya kira baffansa babansa. Sai dai ce ya ammi, ko lokacin da ya zo mutuwa yana cewa ya ammi kul kalimatan, ya ammi, ammi yake cewa, bai ce ya abi ba. Haka annabi yake bayani wa baffansa Abu Talib, ya baffa, ka faɗi wata kalma da zan riƙe mai da ita hujja gare ka a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wato ya ce la ilaha illallah bai faɗa ba. Annabi ya ce abi, sannan kai kuma yanzu ka riƙa cewa a ba abi ba babansa ba ne yake nufi, kana nufin yana nufin abin nan Abu Lahab yake nufi. Wannan ai harka ce ta ɗan bid'a, musamman wannan abin bakin ciki ne ka ji wani mai ikirarin sunna yana irin wannan magana. In aka buɗe wannan ƙofa kuma ai shikenan ga da maganan majazi da wane da sauransu, kuma shikenan sai mu koma ɗan bid'a kuma. A riƙa cewa sallan nan ma duk ba abin da ake nufi kenan ba. Wannan ba da haka ɗan bid'a sufaye da sauran mulhidai suka bata addini ba. Ba daidai ba ne irin wannan. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Ibrahim ya ga wa babansa Azara, ka zo ka ce a ai ba babansa yake nufi ba, yana nufin babbansa ne. Duk ayan Alqur'ani ana cewa abi abi, haka Allah yake cewa game da Annabi Ibrahim, kai ka ce duk ba daidai ba ne, yana nufin babbansa ne. Kuma ka kira kanka Ahlus sunna ko ka kira kanka mai kishin musulunci, wannan gaskiya ba daidai ba ne, hatsari ne sosai.
Dokta, kusa da ƙarshe,
Na'am.
me za ka ce wa waɗanda suke jan hankalinka cikin malamai salafa masu ƙwazo ainu? Na ga sun yi bayanai inda suke ba da shawarin cewa da dokta ka dakatar da irin wannan abin saboda zai yana kawowa wato muhawara da rashin jituwa tsakanin mutane.
Ina ga wannan ai wato kamar da na ga maka, na riga na yi shimfiɗa. Idan Dr. Jalo zai yi wannan bayani domin a yabe shi, kawai ce Dr. Jalo ɗin nan ya iya fito da abubuwa da sauransu ko don a kawo rikici, Dr. Jalo ya zama to azzalumi wa kansa, kuma aikin wuta yake yi. In kuma ya yi ne saboda ibada, kamar yadda yake ambato wasu matsaloli idan munasaba ta taso ko karantarwa ta taso, wannan kuma ya abin da yake daidai. Amma kai kanka yanzu ka riƙa tuhumar Dr. Jalo ya kawo wannan magana, ka riƙa ɗaukansa kana tuhumarsa cewa ai yayi ne domin ko don ya kawo hargitsi cikin mutane, kai ma ka zalunce shi. Domin asali abin da mutum abin da in daidai ne ba saba shari'a a zahiri, ko da baka san shi ba, ka ɗauke shi akan daidai ne, ka masa fatan alheri. Sannan kuma mu a ƙungiyar Izala, idan ka buɗe wannan ƙofa, ƙungiyar Izala ma sai a watsa ta. Sheikh Mahmud Gumi a cikin harkar sufaye da sulɗansu da shaharansu ya rubuta Al-Aqidatu Sahih, ya ƙalubalanci su Jawahirul Ma'ani, su Salatul Fati da sauransu. Duniya ta yi kamar duniyar Najeriya ko arewan kamar ta ƙone.
Bai kira taro ba, ya ce ya janye wannan littafi ko kure yayi. Malam Ismaila ana cikin haka ya ɗauko littafin a masallacin Sultan Bello ya karanta littafin. Wannan yasa aka kore shi, aka tilasta, aka yi zanga-zanga, dole sai ya bar firamare da yake karantarwa. Ai duk wazin Izala haka muka yi ta fama da shi akan wasu abubuwa ma wanda suke ba nassi kamar na maganar iyayen annabi ba. Taron sunan na haka muka tarar iyaye da kakannu haka ake yi, muka ce bid'a ce, ba za mu yi ba. Ba wani abin da ba a yi ba. Idan za mu hana taron suna saboda bayi da asali, ba wai nassi ba ne a kansa. Sunna ce tarkiya, ma'ana annabi bai yi shi ba, saboda haka yin sa sabawa sunna tarkiya ce. Kuma mu haɗe duk zagi da ake mana, me zai sa yanzu za mu ji kunyan karanta wani hadisi sahihi ingantacce a cikin matsalan da aka yi ijma'i a kanta? Sahabbai ba su yi kilafi a cikinta ba, tabi'ai ba su yi kilafi a cikinta ba, tabi'u tabi'in ba su yi ba. Kawai wasu ɗan bidi'a daga baya, shekarun baya, suka bushi iska suka yi amfani da hadisansu. Mu ce yanzu mun ji tsoro har muna tsoro mu karanta wannan hadisan annabi, mu ko ƴan izala ne. Fa ya lalla wa ya lal ajab.
Duk da ƙarshe, ya ka kare da wasu ƙungiyoyin sufaye da na ga sun rubuta wata takarda sun kai ka ƙara wai a kira ka ko a yi muƙabala da kai ko kuma a hana ka irin waɗannan bayanan?
Lalle an yi haka, tun da ina jin hukuma daga baya ta tura abin zuwa ga Majalisar Musulmi ta Taraba. Na jin har yanzu ana tattaunawa, amma kamar da na gaya maka, su wa'annan sufaye ne sun taimaka min ma, domin watakila da ba don hargitsi da suka kawo da ƙoƙarin juya gaskiya ta koma ƙarya ba, da wallafa na littafi na Alƙaulun Nasu fi Abawain Nabi Mamduh ba. Saboda haka ni ina jinjina musu, sun yi sanadin da rubuta wannan littafi, kuma nake jin daɗin rubuta shi.
To duk dai masu sukar wani abun busar iska kawai suke yi su faɗi abin da suka gada.
Ai busar iska ce, magana ce mara hujja. Kuma insha Allah ta'ala a kwana tashi, tun da gaskiya gaskiya ce, sai an dawo kan gaskiyar. Ina tunawa 1990 maganar tabligi karfal imam, muna karanta abin nan littafin abin nan Iya Sunna Ahmadul Biɗa, muka zo wannan matsala. Na karantar da ɗalibai na, ɗaya daga cikin ɗalibai ya ce a masallacin su yau ba za su yi tabligi ba. Da ya je bai yi tabligin ba a sallan azhar, sallan la'asar, wasu ma wanda ba a nan suke sallah ba suka gayyato junansu, aka zo aka yi tabligi. Ƙarshe aka kuroro ta abin, aka je aka samu Malam Ismail, aka ce ga Ibrahim Jalo ya kawo wani abu sabo. Wannan ya sa muka rubuta Alƙawlul Munsif fi Hukmi Tabligh Khalf al-Imam. Yau ga duk masallatan mu ba a tabligi. Saboda haka wannan matsalar ma a kwana tashi, in dai mai gaskiya dai mai nufin gaskiya ne, insha Allah ta'ala sai an dawo kanta, sai an ji ta ta zamanto matsala ce ta ɗan gari, matsala ce ta jauharin musulunci. Saɓanin da kuma shine wato abinda ba shine musulunci ba, ba shine daidai ba, insha Allah ta'ala.
Na'am, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai da gaske, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da dama da ka bamu muka yi ma waɗannan tambayoyin.
Ni ma na gode muku.
Alhamdulillah.